Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo wannan YouTube channel tamu, kada ka manta kai subscribe na wato wannan YouTube channel tamu, sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da informations da zarar mun ɗora. So masha Allah, a gurguje ba tare da bata lokaci ba, ina so in yi muku bayani akan wasu abubuwa da ya dace a ce kun san su dangane da wato forex market. Akwai abubuwan da suke faruwa dangane da wato forex market waɗanda maybe wasu sun san su, maybe kuma wato wasu ba su san su ba. So abu na farko da zan fara yi muku bayani akai shine yaya forex ita market ɗin nan take tafiya, sannan kuma yaya abubuwan na take ta meye jama'a suke bi domin su ga cewa sun yi amfani da wato forex market wajen mai da shi abu wanda yake halal way. So wasu za su ɗauka forex is like gambling market ne, wanda already wasu za su ce duk abin da yake gambling, no need a ce suna ɓata lokacinsu suna aiwatar da ainihin wato wannan abun nan, wanda a ƙarshe zai kai su ga halaka kuma ba su san me suke gabatarwa ba. So gaskiya forex market idan har baka santa ba kuma baka da ilimi dangane da ita, baka da basics, ka san menene waɗannan abubuwan ba, already za ka shigo ɗaya daga cikin wato waɗanda suke yin gambling a market because you don't know what you are trading, sannan kuma baka san me yasa kake trading ɗin nan ba, sannan kuma baka san, baka da wanda ya koya ma, baka da wanda zaka ce wannan. So gaskiya neman kuɗi a wannan, koda ko market ɗin tana baka sa'a, zai zama da cewa you are not making it in a halal way, saboda akwai sharuɗɗuka da wasu abubuwa waɗanda in muka duba Islamic way an riga an yi providing ɗinsu a gare mu, waɗanda za mu bi su, waɗanda za su kai mu ga mun yi abu wanda yake daidai. Abu na farko da nake so ku fara sani dangane da forex market ita ce, ya kamata a ce a duk lokacin da za ku yi trading, ko kuma kun san menene forex, ko kuma kun san menene crypto, ya kamata a ce you have at least deep knowledge akan waɗannan abubuwa, waɗanda da yadda Allah na tabbatar da cewa za su kai ga nasara kuma za su kai ga kun fahimci menene ma kasuwar gabaki ɗayanta. So akwai different wajaje da ya kamata a ce kun je kun koyi, let's say kamar crypto, ko kuma kun je kun koyi menene forex, saboda the moment na san cewa malamanmu yawanci ma sun fi samun wato sun fi samun irin shari'ancin magana akan wato crypto, waɗanda crypto ɗin nan akwai waɗanda you trade them, idan kuka trading ɗinsu kuna trading in a halal way, sannan kuma in kuka trading ɗinsu kuna trading in a haram way. The same thing apply to forex market, saboda ita ma forex ɗin nan muka duba ta gabaki ɗayanta entirely, ita ma waje ce da ake trading ɗinta na wato based on abinda mutum in yazo zai gani. Let's say me talking about all these candles, all these candles za mutum yana trading ɗinsu ne based on, me zan ce muku, mutum yana trading ɗin waɗannan candles ne based on support and resistance, ko ba haka ba? Wani, what he will do is that zai je kawai samun knowledge ne under support and resistance only, zai focus akan su ne, menene waɗannan, menene waɗannan, ba tare da ya san history ɗin what he is doing ba, ba tare da ya san me yasa yake trading a support and resistance kuma me yasa yake wannan trading din ba. So ita kasuwa ta forex market tana da abubuwa waɗanda suke zan muku bayani yanzu a taƙaice. Abu na farko shine a forex akwai shari'a da dama waɗanda suka yi bayani dangane da wani abu zaka je kai trading, wanda wannan abu idan kai trading din shi, insha Allah kana trading abin da ya dace a rayuwarka. So let's talk about mu ce kaman wato gold. Kun san kuna trading din wato gold, wanda na taɓa jin wani malami ya taɓa yin bayani akan cewa lalle masu trading gold is haram ka zo kai trading din shi a forex, saboda it has to be cash, it has to be cash, one and one transaction tsakaninka da gold. So mun samu waɗannan abubuwa kuma alhamdulillahi. To alhamdulillahi, Abinda nake so ku fahimta dangane da shi, sorry, na dan asuwaya ne. So alhamdulillah, abinda nake so ku gane, idan har ya zama na cewa kana trading din gold, akwai abubuwan da ya kamata ka sani dangane da me yasa zaka yi wannan trading din gold. Yawancin za ku ga traders din gold, most of the time za ku ga suna faduwa ko kuma ba sa samun profit ko kuma wani abu. Saboda menene? Maybe it seemed apply to it a matsayin ya zama haramun ko kuma wannan. So amma kuma akwai kuma malaman da naga sun ce yes, trading na gold, tunda da har ya shigo cikin forex ne, shi ma kamar ka sanya kuɗin ka ne, hannun jarin ka. So trading din shi babu damuwa a cikin gold din nan in kai trading din shi. Waɗanda duk muna da mutane waɗanda suka yi bayani akan wannan. Let's talk about margin. Margin, da dama mutane sun ce trading on margin lalle lalle yana sa mutane suna asaran dukiyoyinsu, kuma zai zama da cewa only kai kai asara, bar da broker din suka yi asara. So right now mun yadda da waɗannan abubuwan, su ne leverage kenan ko? Sorry, zan muku magana akan leverage. So waɗannan abubuwan duk sun yi yawa, kuma mutane har yanzu ko da yaushe muna ƙara samun ilimi yaya abin zai tafiyan mana yadda yake in a halal way. Saboda menene? Mun ɗauki wannan forex market ɗin nan gabaki ɗaya ita ce sana'a mu da muke yi, day to day transaction. So amma menene? Idan har addini ya haramta mana wani abu, to duk kuɗin da muke samu wannan abun, tsakani ga Allah ya haramta a gare mu mu amfani da wannan abu. So ta yaya za mu yadda mu san abin nan da muke yi muna yin shi ne in a haram way, in a halal way? So shine ka samu deep knowledge akan abin, ka san menene kake trading, sannan kuma me za ka yi trading. Let's take it as example. Ka shigo da $100, ka ɗauki leverage ɗinka 1 to 100, kun gane? That is times 100,000, times 100,000 of your money. Let's say ka sa $1000, sai ka ɗauki wato 100, meaning za ka yi trading da one standard lot size wanda zai equivalent to 100,000 units of your currency da kasa. Idan ka sa $1000 times 100,000, kun ga ya zama $100,000 daidai kenan. So in ka ɗauki 1 to 100 is equivalent to kana trading with 100,000 US dollar, kun gane? Which is enough for you ka shiga market da single one standard lot size, one standard lot size, standard lot size. So kowa ya san menene one standard lot size na. So now mun san cewa we don't have this money, we only put our equity of 100 1000 US dollars, but we took this leverage, which is this one, 1 200, which is give us 100,000 units, 100,000 of this money, which is one standard lot size. So now idan muna so mu avoiding wannan leverage din, the only thing that we will do is that, let's say ka sa 1000 US dollars, just be trading with 0.01. Idan kai trading da 0.01, they will only took za su ɗauki only 1000 US dollars ɗin da kasa a matsayin kuɗin da zaka shiga kasuwa da shi. Only shine zai aiki a cikin wato wannan margin ɗin nan naka. So the only way that you can avoid this leverage is took advantage of your lot size. Lot size ɗinka ka rage shi, ya zama da cewa kana trading ne da daidai kuɗin da kasa. Kamar yanzu ne, ai abin da kun san cewa ba abu ne wanda ake cewa mutane suna cewa ba za ka yi ubangiji ba, ba za ka yi, amma kuma menene? Ka yi abin yadda yake. Idan ka yi shi, kai ma din ba faduwa kai ba, ka yi shi akan daidai, kuma ka yi shi akan yadda in Allah ya so ya da nasara ta za ta biyo baya. Ina fata an fahimta. So now ka yi amfani da wannan, ka ce iya kai kuɗin kake so kai da shi. Wannan ya zama da cewa an baka access ne, kamar mu ce an ranta ma kuɗi, ka je wani gida kana gabatar da business ɗinka a wannan gidan nan, amma menene? Sai aka ce ga gidan nan gabaki ɗaya naka ne, sannan duk kuɗin da ka kawo cikin wannan gidan nan shi ma ɗin naka ne. So amma kuma mai kuɗin da kake kashewa a wannan gidan nan, za a rinka cajin ka commission na abin nan da kake kashewa, amma kuma gidan ai ba naka bane ba, amma kuma an yadda duk kai business ɗinka a wannan wajen nan. So sai aka ce gidan nan yana da kuɗaɗe sama da biliyan 1 a cikin wannan gidan. Sai aka ce kuma in ka zo da kaman miliyan 1, miliyan 1, za ka yi kai trading da wannan 1 billion ɗin nan. So kun gane wannan shi ma kuma zai ba ku dama ku fahimci abin 100%. So abin da nake so gane a nan wajen shi ne, an ba ku wannan gidan nan. So all you need to do is that wannan kuɗin naka, let's be trading with that amount, da zama da cewa kuɗin da ka shigo da shi, da shi kaɗai kake neman kuɗin ka. Wannan dai sun shigo cikin ka, balance ɗinka ne, sun shigo cikin kuɗin ka, but Baka amfani da waɗannan kuɗaɗen, ba za su zama ma wani matsala ba a rayuwarka. So this is the only way that you can avoid using leverage. Nonetheless, akwai malaman da suka ƙara yin bayani, suka ce mana lalle lalle ko da ka yi trading da leverage ɗin nan, as far as your account is swap free, wato babu baka da overnight charges ɗin da ake, which is swap free, wanda swap free ɗin nan kowane broker suna providing din shi. Most of the broker za ku ga suna kiran shi da Islamic account, waɗanda wannan Islamic account ɗin nan shine shari'a ta yadda manya-manyan mutane waɗanda suka san menene trading din suka je suka faɗa, suka ce gaskiya bai kamata a ce wanda yake musulmi ana mai wani overnight charges da bai san da shi ba. So a kuri interest ne yake karuwa kuma yana raguwa, kuma kowane country da yanayin da interest ɗin shi ke zuwa suna samun akan wato waɗannan abubuwa. So ganin waɗannan abubuwan ya sa mutane da dama aka yi wannan korafin da wanda kuma da ƙarshe ya karɓu, aka cire wato wannan abin da aka sana swap ɗin nan, wanda kuma na yi muku bayani sosai da sosai a baya. So now, abin da nake son ƙara kai ku a cikin wato wannan bidiyo da muke shi ne how za ka gane cewa abin da kake trading is good kuma abin da kake trading shine daidai. The only way shine ka samu knowledge akan abu. Trading ba a shigan shi da ka kuma ba a yin shi da kai tsaye, sai ka samu deep knowledge. Yawanci na yi bidiyoyi A to Z akan forex market. Once ka yi understand waɗannan bidiyoyi da nake sai da su akan wato faifai, wato mutum zai biya 50,000 naira, za a tura mai bidiyo ne a cikin memory card har zuwa inda yake zai anshi waɗannan bidiyoyi. Kuma da zarar ya kalle su, ya fahimce su, zai san me yake trading, kuma zai san wani account zai bude, kuma zai san dalilin da ya sake shiga cikin wannan trading. Saboda menene? Don't look at yau forex ana ba wa mutane kuɗi, yau wani yana samun dala 1,000, yau wani yana samun dala 20, wani yana samun dala 10 kullum. Then you too, you will be making that amount of money without having the knowledge. That's gambling. Kana yin gambling ɗin kuɗinka ne. Ba a yin gambling a forex. Most of the successful traders za ga cewa the more I have a friend that's have at 25,000 US dollars, but his lot size is never below 0.03, 0.03. Abin da ake buƙata a forex shine consistency, long time profitable. Kun gane? So with this lot size zai iya zuwa da inda zai je, kuma duk inda market za ta kai shi ba zai rinka damuwa da ita because of his equity. Bayan da za a yi 0.03 ta ringa baka minus 25,000 US dollars is hardly, ba zai ma yiwu ba. So bayan da market za ta tafi irin waɗannan direction da ta baka. Let's take it as example, kamar a ce gold, mutum ya yi amfani da gold, ya sai gold da daɗewa, ya je ya ajiye shi. Let's say ya sai shi a 19 nawa ya zuwa 19, sorry, 16,000 ko ya zo 1600, 1600, yanzu ya koma almost to close to 2000 US dollars. So ko da daga lokacin da ka sa 0.03 up to now, ba zai iya baka minus ɗin da ya kai 25,000 US dollars ba. At least abin da very very long time, ya ɗauki kusan wata sama da bakwai ko takwas kana holding ɗin shi, wanda kuma I don't think we have those such kind of traders. Only banks su suke iya wannan trading ɗin. Wanda so kuma abin da nake so gane shine daga 16,000 nan, ya za a yi mutum daga 1600 ya yi shorting ɗin gold instead of buying gold? So kun ga wanda ya san me yake a trading, he will never do such kind of mistakes. Kun gane? A cikin trading. So trading tana da abubuwa da dama waɗanda you have to know them, sannan ka zama cikakken fully full time trader, ko kuma ka san menene knowledge akan trading. Na samu mutane da dama wanda they claim to be a professional traders, but they don't have any knowledge about trading. Abin da nake so a koda yaushe shine in faɗa muku shine yaya za in tseratar da ku daga dukkanin wata masifu da wani bala'i da yake cikin wato trading. Let's say da musamman ma ga addinin mu na Musulunci, yaya za a yi mu ga mu faɗa muku abin da zai tseratar da ku, ko ba nan ba ni ba wani abu ba. Bari na baku lissafi akan crypto market. Duk ba ku manta ba na yi ta. Futures trading shine abin da ba na yi because of futures trading har yanzu malamai sun ce haram ne. Saboda menene? Yana da overnight charges na kuma you can't ask your platform to remove the overnight charges, ba zai yiwu ba. So VIP din is still open. Mun buɗe signal group namu, sannan muna da mentorship group namu, wanda a mentorship ɗin nan ko da signal ka bayar, zan yi session da kai ko da su ɗaya ne, zan nuna ma abubuwa dangane da trading, yaya za ka fahimci trading, kuma wasu abubuwa ya kamata ka ringa bi wajen ganin cewa trading ɗinka ya tafi da good way. Sannan kuma zan yi ma ƙoƙari in yi bidiyo tare da kai, in nuna ma Meta 4, MetaTrader 4, in nuna ma settings ɗinta da yadda ake yin wasu abubuwa da duk yadda za mu yi abin ni tsakanin ni da kai, waɗanda su taimake mu baki ɗaya. Sannan kuma in ka biya full mentorship, kana da at least one month tare da ni, Ina baka access akan yadda zaka iya gabatar da trading ɗinka da yardar Allah. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Kar ku manta ko da shi ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu information da za mu ɗora on trading. Happy trading, bye bye.